Yanzu fa lokaci ne tsakanin Trent Alexander-Arnold da zama ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Tunda tuni rahotanni daga majiya mai tushe suka tabbatar da cewa Real Madrid ta miƙa tayinta a hukumance wannan ɗan wasa, kuma ana sa ran cewa daga wato ɓangaren sa, mutanensa da kuma jami'insa sun gama duba wannan kontragi, ɗan wasan zai amince da wannan tayin kontragi na shekaru 5 ya zama mallakin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Jude Bellingham ya taka rawa ta musamman wajen tallafa Real Madrid ta mallaki wannan ɗan wasa. Kusancinsu a sansanin ƙasar Ingila da kuma tattauna da suke daga lokaci zuwa lokaci dangane da wannan ƙungiya ya ja hankalin ɗan wasa Trent Alexander-Arnold, wanda ya zaka magoya bayan Liverpool suna ganin cewa tabbas ɗan wasan yana ƙoƙarin cin amanar su, saboda ɗan wasa ne shi wanda ya taso da ƙaramar ƙungiyar su. Suna ganin kalamansa na cewa ba zai taɓa barin ƙungiyar ba, tabbas haka suke, kuma yana son zama kaftin ɗin ƙungiyar. Trent Alexander-Arnold yanzu, kamar na faɗa, lokaci ne tsakaninsa da zama mallakin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid irin ta Kylian Mbappe suke so su yi. Ana kammala kakan wasa 1 ga watan Yulin 2025 su tabbatar da mallakan wannan ɗan wasa.